Ministan Abuja Nyesom Wike ya faɗi dalilin shi na aiki tare da Tinubu. Kaso 85 cikin 100 na shugabannin haɗakar jam'iyyu sun gaza a baya, a cewar shugaban YPP. Gwamnatin jihar Sokoto ta gindaya wasu sharuɗa kafin ta amince a yi sulhu da Bello Turji. Ga cikakkun labaran tare da ni Hanasu MD Ibrahim. Ministan Abuja Nyesom Wike ya bayyana cewa ya shiga gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ne domin yana da tabbacin za ta samar da ribar dimokuraɗiyya ga 'yan Najeriya. Wike a wani bikin godiya a cocin St. James Anglican da ke Asokoro, Abuja, ya ce gwamnatin Tinubu ta cimma gagarumin nasara cikin shekaru 2 da suka gabata. Ya jaddada jajircewar shugaba Tinubu wajen tafiyar da mulki tare da baiwa ministoci umarnin ganin an kawo ci gaba a ƙasa. A wani binciken da hukumar kula da basussuka a Najeriya ta yi, ta gano cewa duk da ƙaruwar kuɗaɗen shiga da gwamnatin tarayya ta yi wa jihohi, an samu jihohi 10 da suka ci bashin sama da naira tiriliyan 1 cikin shekaru 2. Jaridar Punch ta ruwaito cewa jihohin Rivers, Enugu, Niger, Taraba, Bauchi na daga cikin waɗannan jihohi 10, sai Benue, Gombe, Edo, Kwara da Nasarawa da su ma tarin bashin ke kansu. A cewar rahoton, a shekarar 2024 akwai jimillar bashin sama da naira biliyan 884, wanda a binciken shekarar 2025 kuma ya haura zuwa sama da naira tiriliyan 1, wanda ya tabbatar da ƙaruwar kaso 47 cikin 100 a shekaru 2. Shugaban jam'iyyar YPP a Najeriya, Bishop Amakiri, ya caccaki haɗakar jam'iyyun adawa da suka ɗauki ADC a matsayin dandalinsu na zaɓen 2027, yana mai cewa kusan kashi 85 na shugabannin haɗakar sun gaza a muƙaman da suka riƙe a baya. A wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin na Channels, Amakiri ya bayyana cewa yawancin 'yan haɗakar sun taɓa riƙe madafun iko, amma yana zargin su da cin amanar 'yan ƙasa. Don haka, ba su da ƙwarin gwiwar kawo sauyi na gaskiya da suke zumuɗin kawowa, inda ya bayyana gamayyar a matsayin haɗakar da ke ba da fifiko ga buƙatar ƙashin kai madadin na al'ummarsu. Gwamnatin jihar Sokoto ta buƙaci shugaban 'yan bindiga Bello Turji ya nuna cikakkiyar aniyarsa ta zaman lafiya ta hanyar sakin dukkanin mutanen da ke hannunsa tare da dakatar da hare-hare a yankunan karkara. Jaridar Daily Nigerian ta ruwaito mai ba gwamna Ahmed Aliyu shawara kan harkokin tsaro, Kanal Ahmad Usman mai ritaya ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi a Sokoto. Wannan kira na zuwa ne bayan da wata murya da ake zargin ta Bello Turji ce ta karaɗe kafafen sada zumunta, inda ya nuna shirin shiga tattaunawa da kuma kiran sauran shugabannin 'yan bindiga da su rungumi zaman lafiya. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa gwamnatinsa za ta ƙara harajin kashi 10 cikin 100 ga duk wata ƙasa da ke goyon bayan manufofin da ya kira na adawa da Amurka daga ƙungiyar ƙasashe masu tasowa ta BRICS. Trump ya faɗi hakan ne yayin da shugabannin ƙungiyar BRICS suka fara taron ƙoli a birnin Rio de Janeiro na Brazil ranar Lahadi. Ƙungiyar BRICS, wacce ke ɗauke da ƙasashe irin su Brazil, Rasha, India, China da Afirka ta Kudu, na ƙoƙarin zama madogara ta diflomasiyyar ƙasa da ƙasa, musamman a lokacin da ƙungiyar G7 da G20 ke fama da saɓani bayan rikici da ya biyo bayan tsauraran matakan Trump da aka yi wa laƙabi da America First. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanun su. Ministan Abuja ya faɗi dalilin shiga gwamnatin Tinubu. Kaso 85 cikin 100 na shugabannin haɗakar jam'iyyu sun gaza a baya, a cewar shugaban YPP. Gwamnatin jihar Sokoto ta gindaya wa Turji sharuɗɗan sulhu. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin, ni Hanasu MD Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.